الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillahi, wato wata tambaya ko kuma wani jawabi aka nema wanda ko ɗan mintoci kaɗan ko minti 4 ko minti 5 game da abubuwan da suke faruwa a zamaninmu yanzu. Wasu haka kawai sai wasu su ingiza su, ko Yahudawa ko Bani Isra'il ko Nasara, su ingiza su zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hukuncin zagin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kafiri ne ba musulmi ba, idan ya zagi Manzon Allah, to hukuncinsa a kashe shi. Amma idan ya musulunta, to sai a bar shi. Wannan hukuncin kafiri kenan. Wanda ba musulmi ba, in ya zagi Manzon Allah, to hukuncinsa a kashe shi. Kuma ba sai musulmi ne kaɗai za su yanka masa hukuncin nan ba, har ma arnan, domin masifan zagin Manzon Allah, kashe shi ɗin ya fi. Domin hukuncin zagin Manzon Allah sallah, in aka bar shi ba a kashe shi ba, to Allah zai sauko da bala'i wanda sai an rasa mutane 70,000. Ta sa a kashe shi ɗin ya fi. Amma in ya musulunta, to wannan kuma shi kenan an bar shi. Domin al-islamu yajubbu ma qablahu. Idan mutum ya musulunta, to an yafe masa duk abin da ya aikata. Wannan hukuncin kafiri kenan. Kafiri in ya zagi Manzon Allah, hukuncinsa a kashe shi in bai musulunta ba. In ko ya zo ya musulunta, to sai a bar shi. Hukuncin kafiri kenan. Musulmi ko idan ya zagi Manzon Allah, hukuncinsa kisa, ko ya tuba, shi ba wani abin nan. Hukuncinsa a kashe shi kawai. Musulmi in ya zagi Manzon Allah sallama, to a kashe shi, shine hukuncinsa kawai. Hukuncinsa shine kisa. Ko ya ce ya tuba, to hukuncin da kisa kawai, magana ya kare. To abin da ya hana duniya zaman lafiya, ba a gudanar da hukunci kamar yadda Allah ya tsara. Shi yasa kaga ko kamar hukuncin ɓarawo idan ya yi sata, ga sharuɗa, idan ya kai rubu dinari, kuma ya satan da ya yi inda ba a ba shi izinin shiga ba, can ya je ya shiga, ba a ba shi izinin shiga ba, ya je ya shiga, sannan kuma ya ɗauki abin da ya ɗaukan ya fito da shi waje, sannan samaninsa ya kai rubu dinarin, to hukuncinsa a yanke hannunsa. Shine hukuncinsa kenan. Wannan hukuncin ɓarayi. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydihuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Haka abin da Allah ya faɗa. To idan aka ce ba a yanka masa hannu ba, to dalilinsa sai Allah ya sako ɓarayi 100. Ka gani ko? Amma idan aka yanka masa hannu, to ko da akwai ɓarayi 100 wanda za su fito, Allah zai hana su sata. Sai Allah cire sata a zukatansu. Shikenan kun zauna lafiya. Amma in ba masa hukunci ɗaya nan ba, to sai kun samu ɓarayi 100 wanda suka fi ƙarfin ku. To ba a hukunci yadda Allah ya faɗa ne. To hukuncin Allah shine hukunci, ba hukuncin mutum ba. Yanzu aka ga ɓarawo in yayi sata, wai sai a harbe shi. Maimako a yanke hannunsa, sai aka ce an harbe shi. Allah ya ce to ba irinsa ne na hukunci ba. Ka gani ko? Ai sai Allah ya sa tsoron sata a zuciyarsa kafin ya daina yin sata. To saboda haka aka harbe shi, to ran da za a harbe shi din sai Allah ya sa wato rashin tsoron sata a zukatan ɓarayi kamar 100 da ƙasa. Shikenan sai ga sata ba hana sata ba, gaba gaba za ta yi kawai, domin ba yi hukunci kamar yadda Allah ya faɗa ba. To saboda haka hukuncin zagin Manzon Allah kenan. Duk wanda ya ce a masa sassauci, to Allah ba zai masa sassauci ba. Kuma bala'i ne a doron ƙasa. Shi yasa Allah ya ce idan mutum ya kashe wani da amdu, da gangan, a kashe shi. In ba a kashe shi ba, to shi din zai sake kashe mutane. Kuma dalilinsa kuma wasu kuma za su bullo su su rinka kashe mutane. To kaga bala'i ya bazu a doron ƙasa kenan. To saboda haka a gudanar da hukuncin Allah yadda Allah ya yi, a gudanar da hukuncin duk wanda ya zagi Manzon Allah, ko Bayahude ne, ko Nasara ne, ko arne ne, ko wanne ne, in ya zagi Manzon Allah, in dai ba musulmi ba, shi ma hukuncinsa kisa ne, a kashe shi. Amma in ya musulunta, to shi kam an bar shi. Amma musulmi in ya zagi Manzon Allah, shi kam hukuncinsa kisa ne kawai, ko ya ce ya tuba, babu bari. A kashe shi kawai. In ko ba a kashe shi ba, to a jira hukuncin Allah, Allah zai hukuncinsa a doron ƙasa. Shi yasa Allah ya ce in dukiyanka ya kai zakka ka fitar. In ka ce a'a, ni ba zan fitar ba, asara ne, to sai dukiyan duka sai kai asaranta duka gabaki.
Da saniya 30 an ce ka cire ɗaya, kashe kai asara ne. To dukansu sai Allah ya kwashe. To saboda haka abi hukuncin Allah shine dogon magana, gajeruwar magana da doguwar magana, abi hukuncin Allah kowanne ne shine hukunci. Amma in ba bi dokokin Allah ba, ba bi hukuncin Allah ba, to a saurari bala'i. Sai yasa kake gani ake ta kashe-kashe, mutum ɗaya fitar da bindiga ya kashe mutane kaza, shikenan wannan ma haka, wancan ma haka, sai kaga ƙasa ta girgiza, sai kaga bala'i ya sauko, mutane suna ta mutuwa. Don me? Ba gudanar da hukuncin Allah ba. Da an gudanar da hukuncin Allah, da an samu zaman lafiya. Amma tun da an ƙi gudanar da hukuncin Allah, to kowa ya saurara, kowa ba zai samu zaman lafiya ba, kuma kowa ba zai ji daɗin rayuwarsa ba. To Allah ya kiyaye mu, ya sauwaƙa mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.